Yaya kuka ji da labarin juyin mulkin Nijar?
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Gaskiya juyin mulkin da ya faru a Nijar, duk mai hankali kuma mai hangen nesa ya san zai faru. Dukka kowaye ne.
Me yasa ka ce haka? Akwai wasu alamomi ne ko akwai wani abu da aka yi?
Akwai alamomi.
Misali.
Muddin kai da ka ban mulki ba za ka bani mara, ka bar min da marata nima in taka rawa, sai dai in taka rawa da taka. In ba haka ba zai yi ba, to a samu matsala kowane shekara a kai wani abu. Misalin Niger, ni na sha gaya mutane, shugaban kasa guda biyu ne, wanda ya sabka din bai sabka ba.
Kana magana kaman wa kenan?
Very good. Tsohon shugaban ƙasar da ya sabka Bai sauka ba.
Muhammadu Yusufu?
Dalilin da yasa na ce bai sauka ba, in ka duba shekaran farko da Bazoum ya je hutu Taskar, shi ma ya nemi hutu, ya ɗauki jirgin sama da mutanensa ya je Tawa. Na biyu, Bazoum ya je Taskar, shi kuma ya ɗauki mutane har da ministocin da ke tare da Bazoum suka bi shi zuwa hutu. Biyu kenan. Na uku, ka duba in kana da bidiyo na taron da aka yi a Guinea Conakry, ka duba zuwan da Bazoum ya yi a matsayin shugaban ƙasar Nijar, tawagan da ke bayan Muhammadu Yusuf ya yi na Bazoum yawa. So that kaga bai yiwa ka ce ni shugaban ƙasa ne, amma ba za ka bar mini taka rawa yadda ya kamata ba, sai dai duk inda na je kana tare da ni. Ki gane ko? Ki fahimta wani abu. Sa'an nan kuma chief security wanda yake gadin president ɗinka shekara 10 yana tare da ke, yana miki gadi. Ni na zo na gaje ki a matsayin shugaban ƙasa, kuma in amfani da wannan mutumin ya zama mini mai gadi na, ai ba zai yi ba.
To kana ganin kamar shi Muhammad Bazoum ya ɗan yi sakaci kenan?
Ya yi mugun sakaci. Ni na gaya abokanana da yawa da suke tare da shi, na gaya musu, a gaya mai ya yi canji, ya yi canji. Abin da wancan yake, maybe zuman da yake samu a wancan wurin, ni a guna baya samun sa. Kuma haɗin kai da yake da shi da wancan, ni inda wancan muka samu tangarda za a samu matsala. Duk wani ɗan Nijar mai hankali, mai biye da siyasan Nijar, ya san wannan abun zai faru, ranar ne ba sani ba.
Amma wani zai ga kama akwai kyakkyawan alaka ai tsakanin shi Muhammadu Isufu din da Muhammad Bazoum, kasancewa ai shi Bazoum kaman ɗaya ne, ko in ce Muhammadu Isufu ubangidan Bazoum ne.
Ba zai ai ɓangaren shugabancin ba ubangida. Bangaren shugabanci ba ubangida. Ke taka rawanki, ke tafi, nima na zo, to ki bar nima in taka rawana. Ki bani dama a inda na yi kuskure za a iya bani, amma ki duba yanzu wannan gidan naku building biyu ne aiko? Ke shugaban kasa kina nan da masu gadin ki. Ke da ki bani mulki kina can wancan ɓangare, ke kuma da masu gadin da san masu gadi suna gidan, ni ma na ina gidan da masu gadi, duka ɗaya ne, kuma mutum guda ne ke gadin mu. Dole ne za a samu matsala. Duk 'yan siyasan Nijar wanda suke tare da su sun sani, kuma kowa ya sani.
To kamar ku yanzu, musamman kai da kake zaune a Najeriya, ya kuke ganin wannan juyin mulkin zai shafi rayuwarku, musamman kan batun rufe iyakokin ƙasa da aka yi?
In an lokaci ya kai za a buɗe, in lokaci ya kai za a buɗe.
Amma ya hakan ke shafar ku yanzu?
Mu yanzu ba matsala da zai shafe mu da shi. Kuma na ji abokin hiranmu ya ce harkar security. Ni zan gaya miki, in ki tashi daga Filinge zuwa Walam Mangaize, zuwa Ayaru Tera, zuwa Torodi, hanyar Burkina, ba wanda ya isa bi wannan wuraren. Ba wanda ya isa bi wannan wuraren. Kilomita 40 da birnin Yamai yanzu ba za na hanyar Torodi ba za ki iya ɗauki mota ki tafi ba.
To yanzu kamar wani irin kallo ake muku daga ƙasashen waje ganin ga abin da ke faruwa yanzu a Nijar?
'Yan siyasa su gyara siyasar su. An baki shugabancin ƙasa, Faransa yana commanding naki, Faransa zai baki iko, Faransa zai ga miki abin da zaki yi, Faransa zai komi, Faransa ne zai ga miki, to zaki faɗi. Ko gobe aka yi wani za a faɗi. Ka kawai ki bari Faransa, mu bari, ban ce wai mu bar shi gaba ɗaya ba, amma aka ce kai ne shugaban ƙasa, a baka dama, kuma kai ma ka kula da haƙƙin 'yan ƙasarka.
To nan gaba za mu sake dawowa gare ka. To masu saurare, kuna dai sauraron shirin Ra'ayi Riga ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Umaima Sani Abdulmumin, inda a yau muke tattaunawa kan batun kalubalen da demokuraɗiyya ke fuskanta a ƙasashen shiyar Afirka ta Yamma na matsalar juyin mulki bayan juyin mulkin da aka yi a Jamhuriyar Nijar. Kada ku manta, za ku iya bayyana ra'ayoyinku ko dai ta hanyar imel a hausa@bbc.co.uk ko kuma ta dandalinmu na muhawara, wato BBC Hausa Facebook, wanda za ku iya samu a shafinmu na intanet a bbchausa.com.